Magana dangane da muhawara da gwamnatin jihar Kano take so ta yi da wannan malamin mai suna Abdul Jabbar da manya-manyan malamai da ke faɗin ƙasar nan da kuma wanda suke zaune a jihar Kano tana ƙara kaifi tamkar wani yankan wuƙa a Najeriya. Haka zalika malaman Ahlus Sunna, muka hangi babban malamin nan mai suna Daurawa, shi ma ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na sada zumunta wanda ya gaya wa gwamnatin jihar Kano cewa babu shakka wannan muhawara da gwamnatin jihar Kano take so ta yi da wannan malami bai kamata ba, sa'annan kuma wani ƙara ta da wata fitina ce da za a jihar Kano. Duba da mun ga cewa mutane kawunan su ya rabu a wannan lokaci, idan aka ce za a yi wannan tattaunawa, to babu shakka za a tada wata fitina a bayan ƙasa. Sai dai shi gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce wannan magana tana nan daram da ƙau, babu shakka sai an yi ta. Sai dai kuma wasu malaman suka dinga fitowa suna cewa wannan magana ya kamata gwamna ya janye ta, duba da yadda aka ga cewa za ta tada wata fitina a bayan ƙasa a wannan lokaci. Malamin Shak Aminu Ibrahim Daurawa ya ƙara da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu zauna lafiya a duk inda muke, sa'annan kuma idan wata fitina ta taso sai mu yi haƙuri a duk inda muke, mu zauna lafiya ya fi zama alkhairi. Malamin ya ƙara da cewa ba wai muna tsoron a yi muƙabala da mu da wannan malami ba, mu tantance gaskiyar al'amari, kawai dai muna so zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, in ji malamin Aminu Daurawa. Bayan fitar wannan bidiyo na malamin Aminu Daurawa, mutane daban-daban da ke faɗin Najeriya nan suka dinga mai da martani akan wannan malami, duba da suka cewa wannan rigima da taso mai ƙarfi ce, ba wai a bar a batta ba ce, ya kamata a tattauna tsakaninmu da wannan malami. Haka malamin Aminu Ibrahim Daurawa dinga an sako a shafukansa na sada zumunta, sa'annan kuma ya ja bakinsa ya shiru a wannan lokaci. To Allah ya kyauta, Ubangiji Allah ya samu cika da imani. Kada ku manta dai kuna tashi da MDTV Hausa da muke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kano da ma abin da ya shafi duniya gabaki ɗaya. AMD TV Hausa ta ku ce.